Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na tiryan tiryan, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Shiri ne kamar yadda kuka sani da muke kawo masu ruwa da tsaki domin tattauna maudu'ai nau'i daban-daban waɗanda ke da tasiri da alfanu ga rayuwar al'ummar jihar Zamfara. Mu kuma ba bakin mu dama domin sharhi ko kuma fashin baki, la'akari da cewa al'amura ne na yau da kullum inda suka jibanci al'umma. Manufan wannan shirin shine mu ilmantar da al'umma, mu faɗakar da su akan hakikanin al'amuran da ke kai suna komowa. Yau kamar kullum za mu yi aro a cikin wannan shiri domin tattauna maudu'i wanda jibanci sha'anin harkar siyasa, siyasa ma ta jam'iyyar APC a jihar Zamfara. Kuma muna karɓar bakuncin ɗaya daga cikin matasa na siyasar jam'iyyar APC a jihar Zamfara, kuma waɗanda 'yan cikin gidan gwamna Bello Muhammad Matawallen Maradun, gwamna mai ci a jihar Zamfara, wato Alhaji Usman Matawalle, yana wannan ɗakin domin mu tattauna in gausa akan al'amuran da suka jibanci sha'anin harkar ta da gwamnati, siyasa ita kacokam, da kuma tasirin da yake gani wannan mulki na Bello Matawalle ya yi ko kuma ya haifar ga rayuwar al'ummar jihar Zamfara. Honorable Usman Matawalle, mune maka barka da shigowa wannan shiri karin na farko.
Assalamu alaikum.
Suna na Anas Sani Anka, ni zan ja akala wannan tattaunawa, kuma kai tsaye ba tare da bata lokaci ba za mu tsunduma cikin shirin. A gashi an kaddamar da yaƙin gangamin neman zaɓe na shirin tunkarar zaɓen shekara ta 2023, kuma mutane da dama suna gani ha akwai jan namijin aiki gabanku a jam'iyyar APC, la'akari da a zargi na farraka da ake cewa akwai APC ta kasu gida-gida a cikin Gusau Local Government, inda kun ka hito kuma inda kuke gwadara da za ku iya kawo ma gwamna Matawalle a zaɓen shekara ta 2023. Wai a ganin ka me zai hana ku haɗa kanku domin samu a kai ƙarshen wannan rarrabe-rarrabe da ke akwai a cikin jam'iyyar APC ta Gusau Local Government?
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, mai kowa mai komi, da ya raya mu ya kuma ni'imta mu cikin sunna annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al'ummar jihar Zamfara, ina muku sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Mala Anas, ka yi tambaya inda ya kamata a yi tambaya. Ita siyasa, idan za ka hankalta ko ka lura, abu biyu ne a ginshiƙen siyasa: zo ka ji, zo ka ansa. So ka yi tambaya na cewa akwai matsaloli, 'yan wannan gida ba su tare da wannan gida, 'yan wannan
Haka mutane ke zargin farraƙi ake a Gusau.
Wannan al'amari ba haka yake ba.
To ya yake?
Alhamdulillahi, tsakanin halshe da haƙori ana samun matsala, kuma sai a dawo kuma a ga menene maslaha, kuma sai a zuwa ɗinke wannan al'amari. Alhamdulillah, tuntuni duk wannan abu da ake yi rashin jituwa ne, kuma alhamdulillah yanzu an haɗa kai kuma an zama abu guda. Ba wani problem insha Allah a karamar hukumar mulkin Gusau.
To amma har gobe zaka ga baban gida, misali zannan Gusau, zannan dan baka gan shi yana taro can da nashi kalan mutane waɗanda ya saba siyasa da su tun duniyar Abdulaziz. Za ka ga koyaushe an ka tashi su Rabi'u Garba da nasu gunguna, su ma nasu wasu wasu waɗanda su tare suka laluran nan. Me yasa ba ku tahowa a haɗu gida guda yanzu duk abin da za a yi za a gan ku, ku ne ga ku 'yan jam'iyyar APC, ba gidan Matawalle, ba gidan Marafa ko Abdulaziz?
Alhamdulillahi, Wani al'amari misali shi mai girma tsohon shugaban karamar hukumar mulki ta Gusau, Babangida Injiniya Zannan Damba, in ka bincika mazaɓa ta daban, mazaɓa Honorable Rabi'u Garba daban, mazaɓa Yazidu Dan Fulani daban.
Zannan
Kowa abin da yake alfahari da shi yau a ce ya ci Runhwata, ya ci mazaɓa ta, sannan kuma ku haɗa kai, sannan ku ci ƙaramar hukumar mulkin ku. To ka bincika ina ga akwai wani fulani ne da suka yi, akwai kilan plan A, plan B, plan C Na siyasa.
na siyasa.
Kai je ka jajirce ka riƙe mutanenka, ni bari in jajirce in riƙe mutanena. In lokaci yayi sai mu zo mu haɗu. Gurin mu dai abu guda ne, ya za a yi mu kama mai girma gwamna jiha ƙaramar hukumar mulkin Gusau. Ka bincika ina ga abin da ke expecting kamar planning ne wanga kai ka riƙe mutanen ka, wanga ka riƙe mutanen ka. Lokacin da za a gangami na ƙaramar hukuma ko na ward, za abin zai baka mamaki.
Amma recently na ga gwamna ya zauna da su. Me a tasirin wannan zama? Duk masu ruwa da tsaki na Gusau Local Government.
Wannan al'amari
Wannan na alamta cewa kila ya hango cewa akwai matsala, ya ga bare ya zauna ya ɗinke baraka koko.
Lalle mai girma gwamna ba wai wannan abu yasa ya zauna da mutanen masu ruwa da tsaki na ƙaramar hukumar mulkin Gusau ba. Abin da yake so in baka misali, mai girma uban ƙaramar hukuma misali ta Gusau ko shugaba Alhaji Ibrahim Ruwan Ɗoruwa, in ka bincika ba ka ga yawan gani ga tarukan siyasa. Amma saboda mahimmancin mai girma gwamna gare shi, ya inviting nashi, ya ce a zo a zauna mu ga me ya kamata al'ummar ƙaramar hukumar mulki suke buƙata, me suke so. Ina ga shine, ba wai magana ce ta Magana an rarrabo ba, a wannan al'amari ana waje guda ne.
Ba magana faraka ba ce. To Yanzu babbar damuwar da ake ganin kuna da ita shine kuna da gudan gundaren ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP a Gusau. Anya wannan ba zai zama muku ƙalubale ba, la'akari da cewa ita Gusau ka san koyaushe siyasar tawaye take ma gwamnatin da a sama. Kamar tarihi ne. Sannan na biyu, yanzu karo na farko a ce yanzu dan wata ƙaramar hukumar mulki, musamman Maradun, da ya kada ɗan Gusau a cikin Gusau Local Government, kana ganin zai yiwu?
Alhamdulillahi, ita fa siyasa lissahi take so, kuma bayani take so, kuma me ka yi, me za ka yi, me al'umma suke da ra'ayi. Abinda za ka yi la'akari da shi, wallahi ina tabbatar ma cewa ɗan takarar jam'iyyar PDP ko ɗan takala da hanzu bai cancanci ɗan takara ba. Mun san abin da yake
Ba shi an gaba tiket ba?
Wanda tiket ai ba kai ƙarshe magana ba da tiket kai kuwa sani, mai girma Alhaji Anas.
To yanzu dai shi suka ce ma dai yanzu dai shi ɗan takarar Sai abin da kotu ta yi kila aka san abin da aka tunani.
Ai ba sai na faɗa ma ba misali. Ɗan takala.
ba ana fata ba.
So to abin da nake so in faɗa ma, kamar ana magana Gusau Dauda ya fito.
Ƙwarai ku.
Wallahi billahi tallahi ba a iya cin wat ne, ba a iya cin wat.
Don haka cewa
Iron wata ita ce a musulun ce ta tashi ta koma nan women center. A lokaci zai yi kuma za ka zo ka gani kuma ka tabbatar da magana da faɗa maka.
Usman Kadi bin magana da kai cewa Dauda bai ce yana takarar
Wallahi ba wallahi ba zai iya cin wata ba. Ina tabbatar ma da wannan magana.
To mu rubuta mu aji.
Ka rubuta kuma ka aje, kuma zan zo wannan gidan TV in ƙara tabbatar ma cewa bai iya cin wata.
Balle mazaɓa.
Balle mazaɓa.
Balle ya
Yanzu for instance, yau an ce ya zo ya yi takala, an tsaye da su primary election. Tunda an ka tsaye shi misali primary ya tafi, bai dawo ba sai da kotu ta ce ta soke primary election. Sannan ya dawo ranar Alhamis, ina ganin ko misali Alhamis ko Wednesday ne. ya zo aka Juma'a, rasa Saturday ya ƙara haɗa kane ya wuce.
Ran Wednesday suka yi zaɓe Juma'a.
Yanzu ina yake?
To ai abin da suke godogo shine ai siyasa ba dole sai dan takarar gwamna kan ta ba, yana da kambolai da yawa.
To kambola yanzu for instance, wa za ka iya bani a ƙaramar hukumar mulkin Zurmi ko Ƙauren Namoda ko Birnin Magaji ka ce wanga yana iya kawo mu Dauda?
A Birnin Magaji suna da dan majalisa wanda a sama. Misali ko Sani Dangala, Sani Ake.
Eh.
Eh, in ka cewa zan baka shi zan baka.
To yanzu kana iya haɗa Sani Ake da Misali.
A ba wai na haɗa su ba Kai ka cewa zan iya baka. Sai ni baka Sani Ake don yanzu shi a jigonta tunda dan majalisa ne na tarayya. In ka ce Zurmi, yanzu dan takarar sanata gare su.
To ɗan takarar sanata, ka je ka bincike sai wallahi su Zurmi mazaɓar su guda, runhar su guda, wallahi ba ya ci runhwati.
Shi Bala Mande.
Ƙwarai ku. Ko lokacin da yake Balaman da nashi, balle yanzu misali. Ai abin da za mu yi mu hankalta, mu lura, mu gane, mu fahimta shi me ake ce ma mu'amalar siyasa, me ake ce ma siyasa ga yanzu.
Mutumin da ya tsohon gwamnan soja, ya yi takarar gwamna ɗaya biyu, ya zo ya riƙe jam'iyyar PDP kamar ya samu take, ka ce bai iya kawo rumfatai.
To Almala Anas, na hasan shi, gida guda muka yi aiki da shi, na san abin da yake yi, na san abin da baya yi. To shi ne al'amuran ga. So misali kana magana Dauda yau, ka ce Dauda zai iya cin Mazaɓa ta ko runwa ta ko ƙaramar hukumar mulkin Gusau.
Gusau. zama muku matsala.
Abu ne nake gani ko nake a hankalta mutane su lura da shi. Dauda ba dan siyasa ba ne. Kai ka sani 2000 nawa Dauda fara siyasa.
A'a, wato ku daina ku daina ɗaukan Wato ko yaushe Bari ka ji, ina kallon kuskuren ku, ku dinga kallon lokacin da mutum ya fara mu'amala a matsayin lokacin.
Listen to let me tell you something. Listen But tsaya ka ji, tsaya ka ji. Abin da ke so faɗa ma abu guda zuwa
Murtala Garba nan ya faɗi cewa ɗan firamare ne, dalili saboda 2018 ya shige ta. Kuma in dai experience ake kallo a kira mutum ɗan siyasa.
Ya fara siyasa 2018. Ko?
To amma yanzu ya
Ni kuma na fara siyasa 2011 misali.
Ba ma shi ba shi nika so in baka ba.
Na yi takara misali a lokacin.
To amma ya an kai dan 2018 ya kada wa'anda sun ka fara siyasa tun 90 ne kuma ya ci firamare in bai iya siyasa ba.
Wane ne?
Kamar shi ai ya takara da su Ibrahim Shehu.
Da Allah ku tsaya ku Eh, tsaya ku ji, ku fahimci abin da nake son ku gane.
A misali ne.
Ita ku siyasa rukuni rukuni gare ta. Ita siyasa in baka bauta ma siyasa ba, baka taba cin ribarta. Listen to me, mai girma gwamna mai ci yanzu tun 2000 ne ya fara takarar gwamna.
2011.
Sai yaushe Allah ya bashi?
Sai 2019.
To ni abin da nake gani, da ma a ce yau Dauda takarar state assembly ya fara yi.
State Assembly.
Yes, of course. Da takarar state assembly ya fara, ya gane mai a siyasa, mai amina hacin siyasa, mai siyasa ke tafiya. Ina gaya ma wallahi wa magana, kuma ka rubuta ta aje, zan gaya maka, zaka ce yau Usman ya gaya ma wa magana da ita ya kamata fara state assembly. Abin da ya gani, yan fara ta suna cewa ya yi karhin state assembly, ya yi karhin House of Representatives, ya yi karhin senator, bari ya zo ya takarar gwamna. Malam Anas, ka san abin da ake ce mazamfara.
Malam, ka dibi profile ɗi ne fa. Is a successful banker kuma humanitarian yadda suke faɗa. A kana ji sharhi kala daban-daban ana yi. Sannan kuma da ya taho siyasar gaba ya tara aka yi rukicin GR da shi, kuma ya dawo yanzu ya sonce ya hita shi ɗaya kuma ya ci ticket ta primary ta primary election.
To To yanzu ga misali. Ai lokacin mai girma tsohon chairman na karamar hukumar mulki, Babangida Injiniya, ai yayi wata magana. Yake cewa kai da kai an ka kare gabanka, aka yi abin da za a yi, tsohon ɗan takararsu bai samu nasara ba. Yanzu kuma za ka ƙara dawowa ka ce wai ka muna dogono ta cewa wai Gusau haki, wai mu zo mu mara ma baya. Saboda me? For what reason? Idan kishin Gusau haka, misali lokacin na kana wannan.
Shin Usman ba kusan kujerar ga ta dawo Gusau? Kai dan Gusau ne. A misali ne.
Eh.
Ba kusan ta dawo Gusau ne.
Ba shi nake faɗa ma ba.
To.
Ka dibi tarihin siyasa.
To.
Ka dibi abin da ake ce ma siyasa, kuma ka dibi yanayin siyasa. Mulki shi Allah ke ba da mulki lokacin da ya so, kuma da wanda ya nufa ya gani.
Ƙwarai. Wanda ya
Kafin Allah ya halicci duniya da shekara 50 ya riga ya tsara duk abin da za a faru da abin da zai afku. Allah ya riga ya abi ne. Maganar Gusau, mulki ya dawo Gusau, in Allah ya hukunta ba mai iya karkara komi. In Allah tashi yin hukunci ne. Mu abin da muke ta gayya, abin da mai girma gwamna ke ta gaya ma al'umma, shi mulki Allah ke ba da mulki. Ko da mai girma gwamna ya ci mulki, baya saman kowace kujera.
Ƙwarai ku.
Ba mu da sama, ba mu da ƙasa. Sai Allah ya gwada ayati, ya gwada musu wannan Allah subhanahu wataala shi ke ba da mulki. Ba ƙazahin da ba mai girma gwamna ba, ka sani, na sani. Misali, an ce maimi, an ce maimi, an ce maimi, an ce suwa da su awwa, an ce suwa da su awwa, amma da Allah tashi gwadan ayati, muka jajirce, muka tsaya, mun kai imani da Allah, mun ka tabbatar da shi ke ba da mulki lokacin da ya ga dama. Yau Allah bai ba da mulki ba? Kuma kafin Allah ba da mulki nan da ku muke addu'o'i ga azumuka, Allah duk abin da ya zama alheri ga al'ummar jihar Zamfara, Allah ka tabbatar mana da shi.
Ya ba.
Shin yanzu Allah kuskure ya kai?
Bai.
To dan ni Dauda ke zuwa ya jayayya?
A nema ne ai, ba jayayya.
A ba shi ba ne. Ai maganar nema daban, maganar jayayya daban. Da kai aka yi addu'a ka fa. To yanzu Allah ya yanke hukunci, kuma ka zo ka ce Allah baka yi daidai ba. Shi yake nufi, saboda abin da mai girma gwamnati ke ta faɗi, duk al'ummar da ba su da haɗin kai, arziki ba zai walwala cikin wannan al'ummar ba. Amma in kuka haɗa kanku, wanga ya ga abun haɗin kai, wanga Allah subhanahu wataala sai ya muku abun da ba ku yi tsammani ba. Yau Dauda kafin ya fara siyasa, Abdulaziz mai girma tsohon gwamna ya sani ko? Yau mai girma tsohon gwamna yana APC, Ahmad Sani Yariman Bakura, mai girma Mahmud Aliyu Shinkafi yana APC, mai girma Abdulaziz Yari yana APC. Duk wani tsohon gwamna, duk wani tsohon mataimakin gwamna, duk wani tsohon speaker, duk wani tsohon sanata da tsohon House of Rep misali, suna wannan umbrella To kai kuma sai ka zo tilon kai ɗai, to me zaka ce ma al'umma jihar Zamfara?
Sa injin oil mai sa ƙwarin injin, yana sa lafiyar injin, yana sa inji aiki, sufa injin oil yana sa ƙarfin injin, Bagsa Super Oil da kai shi ne na.
Ana maganar korar mataimakin gwamna. Akwai ƙa'idodin da tsarin mulki shin faɗa na cewa a bi wajen korar mataimakin gwamna.
No.
Sai dai kotu ta ce ba a bi ƙa'ida ba. Amma
A lokacin mu nake magana yanzu, condition ɗin kata har yanzu in kata irin Jibrin Aminu hostel irin su dai ne dan podium, babu wani abun nan. So wai ya kake tunani with the population na ɗalibai da karuwa, a ce har yanzu yanayin a condition na wurin kwanan ɗaliban mu bai canza ba?
Amma mutum aka ce a yi karfa karfa, so mu ba 'yan a fasa kowa ya rasa ba ne. Mutane su fahimce mu, kuma ƙungiyar haƙƙi ne. Kuma alhamdulillahi al'ummar jihar Zamfara sun fahimci wannan, kuma shi yasa kullum.
Suna wanda kuka tura haba in bai zo ne ya faɗe su ba, ya tabbata makaryaci mai bawa a jihar Zamfara.
Shikenan.
Kana ji?
Shikenan.
In dai bai zo ne ya faɗi sunayen da aka tura ba, Mutum uku, to ya tabbata number one makaryaci a jihar Zamfara.
mutum uku ɗin da ya ce.
Akwai mutane da yawa 'yan APC ne za su ce wai ku me yasa haka ta faru gare ku, ba ku yarda da abin da Allah ya yi? So muna tattaunawa sosai, babu suna zuwa ofis na yana zuwa nasu, ba abin da ya canza.
Na'am.
Ya kai ga ya zargi cewa akwai gwamnoni 'yan yahu yahu wanda sun ka zagaye Mai Mala Buni, kuma wasu da suka fassara abun kamar Ahmad Maradun jiya yana magana ai kalimar yahu yahu da ya da ita addade, domin ai akwai zarge-zarge da an ka tabbatar na cewa shi Mai Mala Buni din ta hanyar waɗannan gwamnonin ana ba shi kuɗaɗe domin biyan buƙatar wasu. Kano sun tabbatar da wannan zarge.
Kwarai, to ai shi Buhari bai zartar da hukunci personally on his own ba, sai da tuntuɓi National Working Committee.
Su jayayyar su Ya tuntuɓa da yayi abin da
suka zauna. Ina zo ai sai da a'a, ai ba wai illegal ya zo yayi abin ba, legally yayi shi.
Sun ce masu
Duk miyagun makaman da aka shigo matu da gudu shi ka shigo da shi da an haye nan wurin da ke binan in ki keta ta wajejen Kwashabawa Mashima da
Ke diba ka yi diagnosis naka, wani ma bai baka magani sai ya aza ka ga awo, an auna an gano e ga level din irin malaria da aka gare ka, plus 2, plus 1, a'a ma bata ma kai plus 1 ba. Ko wani akwai irin maganin da za a bawa.
Yi ma summarizing abin da na fahimta, ita gwamnatin gaba ɗaya tana ta yadda al'amuran ta ne on trial and error.
Kana jaddada yawan
Wato in shi wato tana yin abu ne sai bata san abin da za ta sa ba sai ta aikata, sannan abin ta gani cewa abin da
yi Hausance bisa kan mai tsotsi an dace.
Bisa kan mai tsotsi, bisa kan mai tsotsi.
To, a na gaskiyar zargin da ake cewa mai gidanku na da hannu wajen yin kutun-kutun hana ba ɗan takarar kujerar PDP wagga lambar girma ta MON, wadda mutane sun yi mamaki bayan sunan shi ya hita kuma sai sunan kuma ya ɓatan dabo. Kuma ana ganin ku ne dai kun ka shiga kun ka hita don ɗai a ku ga cewa bai samu wagga lambar girman ba. Wai me ya tsare muku ne?
So
Ko zargin ƙarya ne?
Abin da nake ta faɗa ma al'umma cewa ko da aka shirya wannan al'amura na daraja gwamna na Gusau zaune ne yana ci gaba da ya za a iya a magance matsalolin tsaro da ya za al'umma su samu ci gaba gare su. So har yaushe ta Abuja ko ya kira wani ya ce ga hukunci kun yanke yau, president ta yanke hukunci ta ce wani nake so in ba kaza, shi kuma kawai sai ya ce wani abu. Wannan magana banza ce, magana ne dan siyasa wanda yau ko matar Dauda misali ta hwaɗi ta jimu za a ce gwamna Matawalle. In Dauda ya tuntuɓe za a ce gwamna Matawalle. Ka san yan hwada.
Ka san abin da ɗan da ke yi, ka san abin da kuma ba sa yi. Wannan maganar banza ce kawai dai. In ka bincika ita lambar girma ta ƙasa tana da abubuwa daban-daban. Kafin a baka za a tsaya a yi bincike, shin me kan ma al'umma, me ka bauta ma al'umma ya shi hassan nan gwamnatin tarayya ko mai shi girma shugaban ƙasa ya baka wannan lambar yabo. Ka bincika shi yasa abin da a tsakani ne da matsalolin da ake misali ake cajin nashi EFCC, ICPC da sauransu.
Ana ga yaran shi yau suna ta dogon rubutu cewa ai wannan magana da kuke son kawowa a matsayin yari, ai an kai ƙarshen wannan shari'a, kuma har shi gwamnatin ta kotu ta umarci gwamnatin tarayya an dawo mashi da kuɗin shi. To ya kuke ƙoƙarin ku kawo abin da babu?
Ai ina tabbatar ma cewa su tai su binciki ko su saurari tarihin na mai gidan shi wanda sun kai wannan almundahana. Ai record a zaya, akwai record, akwai komi, na sani, ka sani, al'umma sun sani. To mi an kuma wani kare kare na ƙarya, magana banza ce suke yi, babu ta babu labari.
To yanzu kana cewa babu hannun mai gidanka ga magana hana
Mai girma gwamnati sani yana abun da ya shame shi, ya za a yi al'umma jiha zama su samu zaman lafiya, su kwana da idanunsu biyu shi gaba ne, ba wai magana wai lambar girma ba ko lambar yabo ba ita bace.
To har wa yau ana zargin kuka rura wutar rikicin cikin jam'iyyar PDP, musamman jayayyar shari'a da Ibrahim Shehu ke yi da wannan ɗan takarar. Ana ganin kuna da hannu wajen rusa firamare ɗin farko, kuna taku jam'iyya kuna cinna wata jam'iyya. Shin wai tsoron kuka ku yi gaba da gaba da shi kuka son ku yi mai sakiyar cikin gida, ko me yasa ake ta zargin cewa kuna da hannu ga shari'un ga da Ibrahim Shehu ke?
Alhamdulillah, abin da ke bani mamaki, 2019 gakka manta lokacin da ana crisis na G8 na primary election insu, dan me abba a ce gabna Matawalle na da hannu da wannan abu ba, sai wannan lokaci da
G8. Kuma ga lokacin ma ɗan takara ne.
Yawwa, lokacin kuma ɗan takara ne, kuma yana takara, kuma abin da a gaban mu Allah ya ba mu nasara, ba a yi wannan magana ba sai yanzu da shi ake cewa. To mi an ruwa ne ma da jam'iyyar PDP ba ta gaba ne, wallahi wanda ka san bai ma san abin da suke yi ba. Sannan misali a ce yana da wani sani da Ibrahim Shehu, ba wata alaƙa tsakanin da shi, ba wani abu. To me an magana har ya ce wai a yi sponsor na wata jam'iyya? Ba ita a gaba ne abin da ke ta faɗa ma al'umma ba. Abubuwan da a gaba ne ya za al'umma su samu kwanciyar hankali. Duk wannan maganar banza ce, baka rasa ɗan siyasa da irin ƙage ko irin ya za a yi ba su da abin magana bar su ga wannan magana. Wannan duk maganar banza ce.
To don haka matsalar su ce can su je su
Allah su ce can su je su yi kuma wannan su sun ka sani. Mu dai mun tabbatar da cewa mulki Allah ke ba da shi, kuma insha Allah yana tabbatar ma al'ummar jihar Zamfara mai girma gwamna shi zai ƙara komawa kan karagar mulki in Allah ya yarda.
Mu je magana yaran ga ɗalibai 'yan Cyprus da gwamnatin ku ta kai karatu. Ana fa zargin cewa kun kai su kun aje, kun kasa biya musu kuɗin registration. A wai me a gaske haƙiƙani, shin kun kasa biya musu ne ko ina matsalar take?
So al'amari ne, ka san har gobe abu da nake faɗa ma al'umma cewa shi ɗan adawa ko ɗan bita kashamiya ba abin da yake kallo nasarar gwamnati, ya za a gani ya menene gwamnati ke yi wanda shi ba zai iya yi ne ba. Magana 'yan Cyprus, mai girma Alhaji Anas, wannan al'amari mai girma gwamna ya riga ya biya kuɗi. Da ya biya kuɗi, yes, of course. Ai abin da ban sani ba zan faɗa ma ba, kuma ba zan ma.
To yanzu abin da ake cewa wai an sun kasa shiga aji saboda rashin, to ina matsalar take?
So abin da matsalar, inda matsalar take gaskiya daga CBN.
Babban bankin Najeriya.
Babban bankin Najeriya. Mai girma gwamna ya riga ya biya kuɗi da yaran nan, har yanzu CBN ake jira ta gama abin da take ta tura ma ɗaliban nan haƙoƙansu da makarantu. Amma mai girma gwamna, wallahi ina tabbatar ma cewa baka bi na bashin rantsuwa cikin wannan dare, wallahi mai girma gwamna ya riga ya biya wannan.
Miliyan 340 da ake buƙata an biya su.
Wannan mai girma gwamna wallahi ya riga ya biya wannan abu. Kawai 'yan siyasa ne ke operation, sai su rasa abin da za su faɗi, sai su haga sun halba wanga abu, in wanga bai yi tasiri ba sai su je wanga, in wanga bai yi tasiri ba kuma sai su je wanga. Maganar banza ce, wallahi mai girma gwamna ya riga ya biya wanga, kuma ina kuma ka bincika ka tabbatar da wannan magana.
Za mu bincika. To yanzu mu je ga issue ɗin shari'a akan asibitin nan ta Gumi. Na ga 'yan jam'iyyar PDP daga shekaran jiya zuwa jiya suna ta dogon rubutu, kun kwara asibitin Gumi, gwamnatin ku ta kasa fara yin aiki, da ma kun batta yadda take kila da majinyata za su iya samun sauƙi. Har wasu ma sukan tsallako su ce ga asibitin ga na garin Gusau su ma wayan gada an kasa kammala su har yanzu.
Wai me kake so ka faɗa ma al'umma dangane da cewa, ko kuma dangane da wannan zargin da cewa kun kasa gyaran asibitin Gumi da kuma Kwari?
Alhamdulillahi, abin da nake ƙara faɗa ma al'umma cewa mai girma gwamna wallahi ba abin da aka gaba ne bancin ya za a yi talaka ya ji daɗi ya more. Kuma har gobe yana ƙara misali ga al'umma cewa talakawan nan suke zaɓe, talakawan nan suke taimakon al'umma da talaka da addu'a, kuma talakawan nan har gobe su ne ke jajircewa na ya za a yi abin da suke so ya cimma gaci. Let me tell you something. Mai girma gwamna ko da ya hau mulki sai da ya ba da contract na gina asibiti 147.
Primary health care.
Primary health care. Kuma ka sani rabon da a ɗauki ma'aikacin lahiya a jihar Zamfara, abin na primary health care, kaga it means kenan community health. Tun kan a ɗauki tun 2006, shekara 16 rabon da a ɗauki ma'aikacin lahiya a primary health care. To da yayi wannan asibitotan ya ga me ya kamata ya yi saboda manyan asibitota su rage busy, sai ya yi wa'annan asibitin guda 147, kuma sai ya ce kowace asibiti a ɗaukan mata likitoci, Ma'aikatan lahiya, kuma an ka ɗauka ka gani.
ma'aikatan lahiya.
Sannan kuma ya ce kowace asibiti a tabbatar da an kai mata ambulance Ta keke napep, wadda kaga yawanci ƙauyuka ba akwai ba ana rasa hanyoyin motoci.
ta keke napep.
To bari a kai musu wanda an ka tabbatar da cewa za su iya shiga kowane lungu su ɗauko majinyata masu haihuwa a kawo su. Wasu za ka ga forista lokacin kayan yanzu za ka ga dabaru ake tura mara lahiya, ake tura masu ciki a kawo su me ake ce mata primary health care. Amma yanzu ha an raba an kai muku. Sannan forista ana magana asibitin Gumi, ni shaida ne wallahi mai girma gwamna sai da ya bada naira miliyan 120.
Mobilization.
Mobilization a fara asibitin Gumi kuma already Kuma ina tabbatar ma jiya wallahi sai da wani babba ya kira ni ya ce gashi nan yanzu dan kwangila abin da ya tsana saboda ruwan da an kai motocin da za su kawo duwatsu da yashi duk sun ka zo motoci na kahewa saboda inda suka ɗeba abun nan cikin gulbi ne.
miliyan 120.
Sannan shi yasa sun ka tsaya a ruwa su tsana, kuma sun ka tsana, kuma yanzu ya ce mutanen nan sun da suna aiki. Wallahi shi ya kira ni, bari na kira shi kuma ba tabbatar da zaka yi mawa tambayar ba. Amma kaga shi Allah gafurur rahimun ne, duk abin da zaka yi Allah na baka haske ga al'amuran.
So yanzu kuna faɗa ma jama'a Gumi cewa gwamnati ta bada mobilization na miliyan 120.
Aiki ina tabbatar ma ko gobe ko jibi za su ci gaba da aikin su. Dama sun fara aikin ai already an fara aiki, sun sani ana kwariya inda ya kamata a kware ayyuka, an fara yi misali before su ci gaba da ayyukansu. Already za mu sun fara aikin su. Kuma inda ba zai yi ba mai girma gwamna in bai abu wallahi baya yi, in kuma zai yi zai tabbatar da zai yi.
To ina aka kwana wa'in na Gusau, yaushe ake sanan ku gama su?
Ah, so ita asibitin Gusau, wacce asibiti ake magana ta Gusau?
Kamar ta Farida ai ba ku gama aikin ta ba, da King Fahad tana kuna kan yi.
To ai yanzu mai girma Alhaji Anas, yau in zaka wuce hanyar gidanka zuwa gida ai zaka bi ta King Fahad.
Ƙwarai ko.
Kuma ka shiga gani.
A ba wai an ce ba aikin ba, yaushe za ku kammala? Ai aiki yana nan ana yi.
Ah, to Allah na tuba ka yahe min, ai komai na Allah ne. Ba mai iya sa ma kai ne wa'adin abin da ya san Allah. In Allah ya hukunta nan da wata guda za a gama ta, za a gama ta. In Allah bai hukunta ba, ba wani mahaluki da SSC kuma sai an gama abin nan. Amma ina tabbatar ma al'ummar jihar Zamfara da Gusau da Gumi, insha Allahu aiki na ana ci gaba da shi, kuma ina tabbatar ma al'umma za a gama wannan aiki in Allah ya yarda.
To yanzu mu je ga tambayan nan, zan so in ji sharhin da za ka yi mai akan salon gwamnatin Bello Matawalle, musamman ga abin da ya jibanci engaging matasa. Mutane suna ganin ba zuba matasa a gwamnati ba, ba su dama. Ga matasan nan da yawa amma ana ganin ba su yi abin da ya kamata a ce a yi ba. Shin kai ka gamsu na ɗai da damar da an kawo matasa, na biyu ka gamsu da irin gudunmuwar da sun ka bai?
So alhamdulillahi,
Kai matashi ne kana cikin gwamnatin nan.
Ina ganin kamar wannan tambaya ta zo daidai inda ya kamata a bada ansar ta. But in kan bincika 1999, lokacin da mai girma tsohon gwamna ya hau gwamnan jihar Zamfara, duk kabinan ina in ka bincika yawanci duk matasa ne. Yau kuma su ne a riƙe da mulki mukarraban gwamnati, kaga gwamna, deputy governor, commissioner, House of Rep and Senate.
Da su wasu sun yi mai kwamishinoni ko SA.
Yau kuma ga su a sanatoci, su a House of Rep, su a wasu wasu al'amura. So abinda muke so a har gobe, abinda mai girma gwamna ke faɗa ma al'umma, matashi shi a kowa. Matashi shi ya san abin da zai iya yi saboda 'yan uwa ne matasa su samu ci gaba. Yanzu misali, Yau tun lokacin da an ka rantsar da mai girma gwamna a matsayin gwamna, tun daga mataimakin gwamna har kansila ne, tun matasa ne. Deputy governor, speaker, deputy speaker, majority leader, kwamishinoni ne gaba ɗayan cika bincika don matasa ne.
Ƙwarai.
In ma ka bincika hatta da house reps ɗin mu muka tsaye lokacin da suka ci zaɓe.
Matasa ne mafi yawancinsu.
matasa ne. So duk wanda ya ga yana korafin cewa mai girma gwamna ya mai da al'amura ne na cewa za a yi taimaki matasa. In an ka taimaki matashin nan, zai wa taimaki matati, ya taimaki yan uwan matati, ya taimaki yan unguwarsu, ya taimaki mutane. Haka za a ta yi abubuwan hasu wadata ga al'umma.
To amma Matawalle, zan so ka min Usman, zan so ka min sharhi. Ana ganin hudamar ɗaya an ka ba ku kun kasa yin abin da ya kamata. Akwai masu wanga ra'ayin cewa ga kunan birji cikin gwamnati, amma abin da aka expecting ku in terms of kawo sauyin da ake so ba ku yi ba.
So Ok, so misali kamar wani irin sauyi ake so?
Eh, kamar ana ganin yanzu misali da daman ku ga suna an ba su ma'aikatu sun riƙe, amma misali zaka ga abin da ya kamata a ce an yi sun bambanta kansu da wa'ancan da suka kira tsaki wanda sun ga jiya sun ga yau, babu kusan wani bambanci.
A to wannan al'amari ina tabbatar ma cewa duk wanda ma'aikata da an haka matashi, ka bincika ha gani wani irin ci gaba an ka samu, wani irin abu ne a samu ba a wannan ma'aikatu. Wannan duk magana ne na ta faɗa ma ta ɗan siyasa ko ɗan yaro ya zauna ya rubuta abin da ya ga dama kawai ya post. Shi ke na ra'ayi ne. Kuma in yau ka kira shi ka tsuhe shi ka ce shi ga ya min mi dan me kai wannan abu, zai ce ma Allah kawai ya yi shi ne ganin dama ta, amma bai da ansa, bai san ma me ke ya Magana banza ce al'amuran abin da ke ta faɗa mutane na cewa mu ci gaba da addu'o'i.
Ba wata katamamman hujja.
Duk ƙasar da ba zaune lahiya ko ba haɗin kai gare ta, to har gobe za su ta tunkara wasu ƙalubale. Amma cikin iyawa Allah, shi Allah shi ya jarabce mu da wannan al'amari. Idan muka mai da al'amuran mu ga Allah, insha Allah ina tabbatar ma al'umma za a yi kamar ya wuce in Allah subhanahu wata'ala.
To yanzu wace makoma kake kallon ma APC a ƙarshe a jihar Zamfara? Naka ra'ayi muka son mu ji personal.
So alhamdulillah, amma dai ina tabbatar ma ya cewa nasara ita muka dosa kuma ita muka sa gaba, kuma da izinin Allah ko da 12 kai, da izinin Allah zaka ji result ko ina mai daraja gwamna da ɗan takara.
Ka san an ce ganganci ne ka ji dan siyasa na cewa tun 12 da ka kai shi tun 4.
Ai ba magana 12 ba, ni yanzu 12 misali ina iya cin ranhata in ta riƙa wani ranhata ya canyi. Shi ne ake ce ma abin nan ku yi mobilization, ya za a yi, me kuke faɗa ma al'umma, me al'umma ke fahimta, me al'umma suke so su jiya. Ai magana ba za ce a ce misali a ce Dauda bai tallatu ba ga al'umma.
Bai tallatu?
Bai tallatu ba, bai zai tallatu. Ai ka dawo gida inda ake zauna ga mugaka, shin me hake son ka yi?
Yanzu suna nan suna muku ruri cewa da gobe fa in yayi hawa shikenan fa gaban ku zai faɗi.
Ya je ina?
Sun ce gobe zai shigo.
Me zai?
A to ban sani ba. Ka tambaya ban ce ma ga abin da zai.
So ina tabbatar ma cewa duk maganar banza ce, amma ina tabbatar ma al'ummar jihar Zamfara da Gusau local government da yankin da muka fito a Galadima Ward, mu jam'iyyar APC muka yi kuma ita muka sa gaba kuma ita za ta yi nasara da izinin Allah.
Kana da yaƙinin haka?
Ina da yaƙinin wannan da izinin Allah.
To muna godiya da ka samu dama ka halarci wannan tattaunawa da muka yi domin faɗakar da al'umma da ilmantar da su akan yadda kake kallon siyasar jihar Zamfara da kuma wa'yanga kalamai masu nauyi guda biyu wayanda ka ce mu rubuta kuma suna nan mun aji. Muna fata in an gama zaɓe za ka dawo nan ka barantar da kanka na cewa Dauda ba wai Gusau ba korin hate bai iya kawowa. So wannan magana mun rubuta ta mun aji. A madadin bakin da suka rako ka da kuma dukkanin wanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo muku a akwatunan wayar ku, ni Anas Sani Anka nake ce muku ma'assalam.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.